Sai daraja ta gaba ita ce darajarta a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Darajarta a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ya taɓa gaya wa Nana Aisha, ya ce kin ga duk abin da kike yi kina magana akan Khadija ɗin nan, gara ma ki haƙura, inni qad ruziktu hubbaha, ni fa an azurta ni da ƙaunarta. Don haka karki tsammani duk abin da kike faɗa ko kike yi zai iya goge ƙaunarta, saboda ƙaunarta a zuciyata arziki ne da nake tafiya da shi. Inni qad ruziktu hubbaha, ni an azurta ni da ƙaunarta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so na Khadija son da ba za ka iya kwatanta shi da son da yawa wata mace ba. Aisha tana ce masa, to me mu ba mu maka, me kaza, me kaza, tana cewa ni ba wata mace da nake kishi da ita kamar Nana Khadija. Tace ni dai ban ga wannan Khadijan ba, amma kullum magana akan Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kin ga zauna in gaya miki, amanat bi id kafara biyan nas, ta yi imani da ni yayin da duk mutanen duniya su kuma suka ƙi ni suka kafirce mu. Wa saddaqatni id kazzabani an-nas, id kazzaba ni an-nas, ta gaskata ni yayin da duk duniya su kuma suka karyata ni. Wa wasatni bi maliha, ta miƙa mun dukiyarta a hannuna. Kaga wannan duk yana gaya mata ne cewa ku fa daga baya kuka same ni bayan na riga na zama wani, kuma kun aure ni ne saboda darajar da iyayenku suka nema na cin albarkaci a jikina. Amma ita fa ni ne na nemi albarkacinta don dukiyar da yake hannunta lokacin ni ba kowa ba, kuma na ci albarkacin wannan dukiyar. Don haka kaga tana jin irin waɗannan dole ta ce shiru, ta sallama da cewa abubuwan da Khadija ta tattara ita ba za ta iya samu ba. Id harramani nas, yayin da mutane suka hana ni dukiyarsu, ita kuma ta bani nata. Wa razaqani Allahu azza wa jalla waladaha, Allah ya bani ƴaƴa nata. Id harramani auladan nisa, bayan Allah ya hana ni ƴaƴan wasu matan. So da babu wata matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta taba haihuwa bayan Nana Khadija. Duk ƴaƴansa waɗanda matansa ne suka haifa, to Nana Khadija ce kawai ta haife su. Su ne waɗannan ƴaƴan guda shida da kuka sani, wato Alƙasim da Abdullah da Alƙasim da Abdullah da Alƙasim da Abdullah su ne maza daga cikin ‘'ya'yanta ko? Sai kuma Fatima da Ruqayya da Zainab da kuma Ummu Kulthum. Waɗannan ‘'ya'ya guda shida duka ‘'ya'yanta ne. Babba shine Alƙasim, ƙaramar kuma ita ce Fatima. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce Allah ya bani ‘'ya'ya da ita, kuma dukan ‘'ya'yansa mata dukkan sai da suka girma har ya aurar da su dukkansu, amma ‘'ya'yansa maza dukkansu sun koma suna yara ƙanana, ba wanda ya girma. Daga baya kuma kuyangarsa wato Mariya Alkibtiya ta haifa masa Ibrahim bayan ya riga ya je Madina. Shi ma ya mutu tun yana yaro, yana ɗan shekara, yana wata 18 ne ma ya koma ga Allah. To sai kuma matsayinta a wurin musulmi da musulunci shine irin yadda ta sanya dukiyarta. Kusan duk aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a farkon musulunci ba da kuɗinta aka yi, duk abin da ka sani. Saboda waye zai iya zuwa a lokacin ana neman kama yarda ka yi imani kuma a ce ka ba da kuɗi? A wannan sai kuɗin na Khadija. Shi yasa da kuɗinta aka riƙa komi a wannan lokacin. Kuma kun san harka ta addini ba ta taɓa yiwa sai da kuɗi. Wa anfiqu bi amwalikum, ay wa anfiqu fi sabilillahi bi amwalikum wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Duk wani abu na addini dole sai an yi da dukiya kafin a yi da kai. To duk ka tabbatar bayan da zaka yi kace duk da a wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam har kawai yake zuwa da ka ba tare da ya amfani da kuɗi ba, duk kuɗin wa za a yi da kuɗin na Khadija, kuma ba tare da lissafi ba fa, yau na ba da kaza, a'a ya ɗebi iya bukatarsa kawai. Na kuma ƙarshe ma sai da ya zama Nana Khadija ta zo ta zama kusan dukkan abin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yake buƙata, ba kawai na addini ba, har ma na harkarsa ta rayuwa duka da dukiyarta yake yi. Sai darajar Nana Khadija wato dangane da haƙurinta, sai da ta yi haƙuri da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Don duk wanda ta auri malami kawai ta san ta auri haƙuri ne. Wallahi, da samun lokaci, da samun dama, da samun sakewa irin yadda ake so, duk irin wannan ba a samu a gidan malami, sai dai a lallaba. To ballantana a ce a gidan annabi, duk wahayi bayan aka yi ana so a fara a gidansa ne. Sannan kuma ina za ta samu cikakken lokaci? Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya zo ya ce mata lokacin bacci ya ƙare na Khadija, sai ki haƙuri. Sannan lokacin da zaki samu ki ganni da rana ya ƙare. In ina gida kuma ba lokacin sallah ne, qumil laila illa qalila. Baka sai dai ki haƙuri. Kuma ta bashi haɗin kai akan wannan, in ya fita aka tafi da'awa zai je kwana da kwanaki kamar yadda ya tafi Ta'if. Kuma kullum ya zo dawowa mata za ta ga sai dai ya dawo jina-jina da irin yadda ya dawo wancan a cikin damuwa, ya je wa'azi an zage shi, kullum fa haka yake, haka take lallabawa. Yanzu mutumin da yake samun irin wannan zai zo a samu lokacin hira sosai? Sannan lokacin sa kin ga ba nasa ba ne, yana gida za a zo a kira shi, yana waje bai dawo ba, irin waɗannan. Sannan kuma in yana gida kuma Allah ya ce mishi ka tsaya yanzu kuma ayi sallah. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Haka ta yi haƙuri ta yi ta zama da shi. To shi bata samu isasshen lokacinsa ba. Sannan daga baya kuma ma aka zo aka sa musu takunkumin karya tattalin arziki, wanda aka hana sayar musu, aka hana su saye, aka hana su abinci, aka hana su ruwan sha. Haka suka zauna aka kewaye inda suke ciki, idan ka fito a kashe ka, in kana zaune a ciki kuma ka mutu da yunwa. Wallahi haka Nana Khadija ta yi haƙuri a cikin waɗannan kwanaki, bata taɓa kokawa ba. Sun kai lokacin da fa sai dai ka rinka tsinkar ganye kana ci. Da dukiyar nan ta kutuna da ita waye fa, amma bata taɓa tunanin daɗin da za ta ji ba. Ta ce in dai a kanka ne, daga nan sai kabari in Allah ya so. Kuma wallahi daga wurin sai kabari, bata ji daɗin komi ba, daga nan kawai sai kabari. Nana Khadija ta rasu a shekara ta 10 bayan tayar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, ana cikin wannan tsananin wahalar. Don haka yadda rayuwarta ta ƙare kenan, ta cika a lokacin da take da shekara 56 ko da 5, in ji malaman da suka ce ya aure ta tana da shekara 40 kenan. Kuma ta rasu ta bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da tsananin baƙin cikin da har ya sa wa wannan shekara amal huzn, shekarar baƙin ciki, saboda ta rasu ne bayan, wato abin nan, bayan mutuwar baffansa Abu Talib da wata 2 kawai. Yana cikin jin wancan damuwar, ita kuma ta zo ta tafi ta bar shi. Aka bar shi shi kadai, domin bai da wata matar, kuma bai taɓa tunanin zai auri wata mata ba. Ita ce matar da ya zauna da ita, bai yi aure ba kuma bai yi niyyar yin auren ba. So da duk abin da wata mata za ta yi, ita ta ɗauke. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya binne ta da kansa a makabartar da ake ce mata Makbaratul Mu'alla, wadda take Makka. A yanzu haka waɗanda suka je Makka sukan je wurin kabarinta, yana nan a wannan tsohuwar makabartar ta Makka. Yana nan an yi masa wata kubba da zaka iya gane cewa nan shine makabartar, shine kabarin Nana Khadija bintu Khuwailid. Allah Ubangiji ya ƙara yarda ga Nana Khadijatu bintu Khuwailid. Allah Ubangiji ya yarda da dukkan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ba mu damar koyi daga ɗabi'u da ayyuka na nagarta irin na Nana Khadija, ya albarkaci matanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu mata da koyi da Nana Khadija, da kuma samun nagarta irin ta Nana Khadija, da kuma samun kyakkyawan sakamako a wurin Allah na haɗuwa da ita a aljanna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزا الله الشيخ عنا وعن الإسلام خير الجزاء. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan muhadara da Sheikh Dr. Mansur Isa Yelwa ya gabatar.